Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da mu a wannan bidiyo a wannan tasha mai albarka, wato Abba Small Tech Hub. So kamar yadda muka fara bayani a bidiyon mu na baya akan wannan application na KineMaster, so yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma in baka kalla bidiyon na baya ba, za mu ɗora link ɗin a description, so ka duba description na ajiye link na wannan bidiyo, sai ka duba ka kalla, saboda zai taimake ka wajen fahimtar wannan bidiyo na yau. So amma in ka manta baka danna mana subscribe ba, so ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Domin danna wannan alamar subscribe ɗin yana da matuƙar amfani, kuma za ka kasance da mu a koda yaushe. Da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo, YouTube za ta sanar da kai cewa wannan tasha mai albarka ta ɗora sabon bidiyo da za ka kalla ka amfana, wasu su ma su amfana. So a bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan ya ake amfani da cut a video editing na KineMaster, sannan kuma ya ake amfani da split, yadda ake raba bidiyo, sannan adding ɗin wani bidiyo a tsakanin wannan bidiyo sun guda biyu. Sannan kuma za mu ga yadda ake amfani da subtitle, ya ake sa subtitle a bidiyo. So ku biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan domin ganin haka. Mun gode.
So bari mu je mu shiga application ɗinmu na KineMaster, sai mu fara wannan aiki. So ga application ɗinmu yana buɗewa. So bayan buɗe, za mu shiga new project, mu yi adding bidiyon da muke so mu yi editing, sai mu shiga aspect ratio ɗin da muke so mu yi amfani da shi, 16 by 9, sai mu danna create. So gashi ya kawo mu gallery ɗinmu, za mu zaɓi bidiyon da muke so mu yi editing. So gashi mun zaɓi bidiyon da za mu yi editing ɗin shi. So misali wannan bidiyon. So wannan misali wannan bidiyon za mu yi editing ɗin shi. Farko za ka cire wani abu a cikin shi, kamar misali bayan sallaman nan da ya yi, za mu cire maganan da ya yi daga baya, daga gaban shi. Misali mun yi playing ɗin shi. So gashi inda ya sallama. So daidai nan za mu yanke, sai mu selecting ɗin bidiyon mu, sai mu je nan sama inda aka sa trim. So bayan mun shiga trim, so ga wajen trim nan, ga options nan da yawa guda huɗu. So akwai trim left, akwai trim right, akwai split. So wannan trim left da trim right su ne ake cutting ɗin bidiyo. Misali mun zo daidai wajen da mu yanke, sai mu danna. So inda za mu yanke kuma daga farko ne nan kenan. So za mu danna trim left. So ya yanke shi kuma ya goge shi. So yanzu mun yi playing ɗin shi, ba za ku ji ya fara daga sallaman ba, daga daidai inda muka tsaya wajen yankan zai ɗora. Yawwa. So bai fara daga sallaman ba, so mun yanke kenan. Misali kana videos, wani abu ya zo interrupting ɗinka kuma kyamaran ka ya recording ɗin abun. So wajen video editing duk za ka iya cire wannan unwanted record ɗin, ka cire su. So daga baya sai ka save, sai ka bidiyon ka ya fita da kyau. Misali a ƙarshe ma akwai abin da za mu cire wanda ba ma so ya fito a ciki. So kamar misali bari mu cire daidai logo ɗin nan. So shi kuma sai mu shiga trim again. So bayan mun shiga, shi kuma tunda a ƙarshe ne, sai mu danna trim right, ɓangaren dama kenan. So muna danna trim right, so kun ga gashi ya goge shi gaba ɗaya. So kun ga ragowan da muka goge ba zai nuna ba kenan. So wannan shine trim. So akwai kuma split. Shi kuma split shine zai raba ma bidiyon daidai inda kake so ya splitting. Za ka ɗora misali wani bidiyon kenan ko wani bidiyon tsakanin wannan bidiyon. Misali bari mu playing mu duba daidai inda ya kamata mu sa wani bidiyon. So misali daidai nan da ya ce Abbas Multicoop, za mu sa wani bidiyon, sai mu selecting ɗin, sai mu shiga wajen trim and split. So bayan mun shiga, sai mu zo na uku, split. So gashi ya yi splitting, ya rabu. So bayan mun yi splitting ɗin bidiyon mu, so za mu zo daidai wajen da muka splitting, sai mu danna media, wancan na sama. Mun danna media, zai kai mu gallery ɗinmu, sai mu zaɓa bidiyon da muke so mu sa. Sai mu shiga mu selecting ɗin bidiyon da za mu sa mu amfani da shi a wajen. Misali wannan. So gashi automatic Gashi ya shigo. So bari mu playing ɗin shi mu gani. So kun ga wani bidiyon ya zo tsakanin su. So bayan na gama zai ɗora. So wannan shine split. So kamar nan ma muna so mu ƙara splitting ɗin shi, mu sa hoto misali. So bayan mun selecting ɗin bidiyon, sai mu shiga trim again, sai mu shiga split. Bayan mun shiga split, sai mu je media, sai mu selecting ɗin abin da muke so mu sa. Misali in hoto ne, so gashi nan ya hoto ya shiga. So kun ga hoton da muka sa tsakanin su ya shiga. So kun ga wannan shine split kenan, kuma ka sa wani abu a tsakanin wannan bidiyon. So wannan shine split. So yanzu abin da za mu yi magana kai shine subtitle. So kafin nan ma a split ɗin nan, daidai inda kai split ɗin za ka iya sa wannan transition, ya bidiyon naka zai dinga shigowa bayan splitting ɗin da kai kenan. Sai ka zaɓa transitions, ga transitions nan kala-kala. So wannan transition kenan. Na biyun ma bari mu selecting transition mu sa mai. So wannan shi ne transition. So bari mu sa na ukun shi ma mu gani. Bari mu selecting ɗin shi, sai mu duba wani transition ya kamata mu sa. So
Akan wannan application ɗin KineMaster. So yau za mu ɗora daga inda tsaya. So yau za mu ɗora daga inda
So wannan shine transition. Zai ƙara ma bidiyon ka armashi da kyan gani haka. So wannan kenan. So bari mu ciccire su. So in kuma subtitle za ka ƙara shi, wannan text ne kawai. Misali kamar farko da ya sallama. So misali in za mu sa ma nan subtitle inda ya fara bayanin kamar, so daidai nan sai mu shiga text. In za mu adding text, sai mu shiga layer. So bayan mun shiga layer, sai mu selecting text, sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. Inda Hausa ne za ka iya rubuta, kuma da wani language ɗin ne za ka iya rubutawa a matsayin subtitle ɗinka. Misali da ya ce kamar yadda muka fara bayani a bidiyon mu na baya, so za mu rubuta. So gashi, as we start explaining in our previous video. So sai ka clicking akan shi. So ga rubutun ya fito. So in za ka editing ne, sai ka dawo da shi ƙasa. Za ka iya canza mai background ɗin ya dinga fitowa da kyau. So sai mu shigo background. Last or previous video mun yi bayani akan yadda ake wannan. So
So kamar yadda muka fara bayani a bidiyon mu na baya akan wannan.
So bari mu play daidai. So daidai nan shi ne subtitle ɗinmu ya kamata ya tsaya, sai mu janyo shi ya koma daidai wajen. Sai mu adding ɗin bayani na gaba. Wannan za mu iya copying ɗin shi. Za mu copying, sai mu shiga nan wajen three dots ɗin nan. Mun shiga, gashi nan an sa duplicate. Akwai duplicate to front, to forward, to backward, send backward, send back, send to back. Gashi nan dai, sai ka zaɓi wanda kake so ka amfani da shi. So misali wannan. So sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. To gashi nan yayi duplicating ɗin shi.
So amma write up ɗin tunda duplicating ne zai zama kala ɗaya, sai mu canza rubutun da muke so mu sa. Bari mu ji write up ɗin da magana da. So kun ga za mu yi da shi on this application of KineMaster. Sai mu bayan mun selecting ɗin rubutun, sai mu shiga edit, sai mu goge wannan, sai mu sa on this application of KineMaster, sai mu danna OK. Sai mu janyo rubutun mu daidai don ya fara tare da wancan, shi kuma sai mu janyo nan wajen inda wancan yana gama, shi kuma zai ɗaura. So let's play it and see. So bari mu play mu gani. So kun gani ko? So kamar yadda muka fara bayani on this application of KineMaster. So sai mu na wannan kenan, sai mu gaba, sai mu ji abin da zai. So we are going to continue from where we stopped. Sai mu ƙara copying ɗin wannan, sai mu je duplicate, sai mu yi duplicate ɗin shi, sai mu yi editing. We are going from where we stopped. So wannan kenan, sai mu ja shi shi ma zuwa daga inda wancan ya tsaya. So bari mu playing ɗin shi mu gani. So rubutun bai tsaya ba, sai mu ja shi daidai inda ya tsaya da magana. So bari mu ƙara playing ɗin shi and see.
Fara bayani a bidiyon na baya akan wannan application na KineMaster. So za mu ɗora daga inda muka
So wannan kenan subtitle.
So kamar yadda muka fara bayani a bidiyon na baya akan wannan application na KineMaster. So za mu ɗora daga inda muka
So wannan shine subtitle. So a videos ɗinka, in kana so gaba ɗaya maganan da kake yi ka sa subtitle, so haka za ka bi ka sa su ɗaya bayan ɗaya. Duk da akwai applications ɗin da automatic suke generating subtitle, amma wannan na Turanci ne. In kana yi da Hausa ba ya generating ɗin shi. Sai dai misali in kana da Turanci, so akwai applications ɗin da za su dinga generating subtitle ɗin da kake. Amma manually haka za ka dinga yi. Misali ya yi magana na 3 seconds, sai ka tsayar da shi, ko kuma na 5 seconds, sai ka tsayar da shi, sai ka rubuta abun da ya faɗa a 5 seconds ɗin nan, sai ka ja rubutun ka zuwa 5 seconds ɗin nan, nan sai ka ƙara playing ɗin shi 5 seconds again, sai ka ƙara rubutu akan abin da ya faɗa 5 seconds. So haka za ka yi zuwa ƙarshen bidiyon ka. So wannan kenan. So gashi mun yi cutting na video, sannan kuma mun yi splitting ɗin shi, sannan mun sa bidiyon da muke so ya yi kafin wancan, gashi kuma mun sa subtitle. So a haka mutum yana so ya editing video, haka zai dinga trying ɗin wasu abubuwa wanda ba sai ma nuna mai ba. So ina fata an fahimci wannan bidiyon. In mutum bai gane ba kuma, sai ya bayani a comment, sai a ƙara mai bayani akan abin da bai gane ba. So wannan kenan a bidiyon mu na yau. Insha Allah next video za mu ga wani abu sabo a cikin wani application na KineMaster. So mun gode, amma kar ku manta ku dinga danna mana subscribe, sannan ku dinga liking ɗin bidiyon mu da kuma sharing, saboda wasu su ma su amfana da wannan bidiyon. So mun gode.